بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu saurare, a wannan maraice muna maraice ne na ranar Laraba, wanda mun shigo sabuwar shekara kamar yadda muka faɗa a darasinmu na baya. Insha Allahu, in Allah ya ƙaddara tsawancin kwana, darasi na gaba za mu yi shi ne a cikin sabuwar shekara ta hijira, wanda yau a sanarwar fadan mai alfarma Sarkin Musulmi muna 2 ga watan Muharram na shekarar hijira 1443, daidai da 11 ga watan August, watan takwas na miladiya shekara 2021 ko? Na'am. A darasinmu na sati da ya gabata mun shigo gadan-gadan cikin bayani akan tarihin rayuwar khalifa da ake ce ma Khamisu Khulafa'ir Rashidin, ma'ana khalifa na biyar. Ko da wannan ba ya zo ba ne ba a wani nassi karara, illa iyaka abinda malaman tarihi suke yawan yayatawa shine wannan bawan Allah shine ya mulki irin na salon khalifofi, ko da shi ba khalifa ba ne. Ba kowa muke magana a kan shi ba illa Umar ɗan Abdulaziz, wanda ya zamanto amirin mu'minina a daular Umawiyya. A sati da ya gabata mun ji tabbacin kasancewar shi tabi'i ba sahabi ba, kuma sannan an haɗa rayuwarsa da bayanin ta tare da ta ɗan shi Abdulmalik. Domin tuke zuwa ga inda aka ambata shi Abdulmalik ya ma mahaifinsa nasiha bayan tabbatar da jagoranci a kansa bayan rasuwar Sulaiman bin Abdulmalik. Aka ce shi ne aka zaɓa, ya yi yadda zai ya kauce, abin bai yiwu ba. Ƙarshe dai ya yi huɗu ba irin ta ya karɓa da kuma jan hankalin duk mai haƙƙi ya zo ya amshi haƙƙinsa ba sai wani lokaci ya yi nisa ba. Bayan ya shiga gida da nufin yana buƙatan hutu, wannan ɗana shi Abdulmalik ya zo ya same shi ya ce hutu bai ganka ba. Ya ce a zuwa la'asar zan hito don raba ma mutane kayayyakinsu da waccan hukuma ta baya ta karɓa ba da haƙƙi ba. Ya ce to wa ya baka tabbacin a numfashinka za ka kai la'asar ɗin? Wannan ya sanya ya zabura ya fito ya tabbatar da ya gama maida ma masu haƙoƙi haƙoƙinsu. A wannan gaba muka kwana inda aka ce to shi wannan ɗa na Umar ɗan Abdulaziz wanda ake ce ma Abdulmalik, wai wane ne shi kuma? In ba ku manta ba, a farkon matashiyar da aka yi an ce Umar ɗan Abdulaziz tare da ɗansa Abdulmalik, kenan kamar faifan zai haɗa guda biyun ya tafi da tarihinsu a tare. To mun gama jin wane ne Umar ɗan Abdulaziz, yanzu za a goya da shi ɗan nasa Abdulmalik a shafi na 90 daidai, layi na ƙarshe. Faman Abdulmalik hada? Wane ne wannan Abdulmalik ɗin nan, ɗa ga Umar ɗan Abdulaziz? Ma khabaru hadha alfata alladhi qala anhu nas? Menene labarin wannan matashi wanda har mata masana tarihi al'umma suke faɗa innahu huwa alladhi adkhala abahu fil ibada, cewa shine dalilin da ya zaburar da mahaifinsa ya tunkari ibada ga dangadan, wa salakahu maslaka zihada, sannan kuma shine wanda ya ɗora mahaifinsa a tafarkin gudun duniya, Da taka tsantsan da duniya, abin nan da ake ce ma zuhudu. Ta'alau nulimma bi qissati hadha al-fata salih min awwaliha. Yace ku zo mu taka domin sauraron tarihin wannan matashi managarci tun daga farkon tarihinsa. Kada ku manta da nasihar da ya yi ma mahaifinsa, ta zame mana hannunka mai sanda a rayuwarmu ta yau, cewa akwai haƙoƙin mutane wanda daula ta baya ta karɓa ba da haƙƙi ba, kuma yau kai ne Allah ya zaɓa ya baiwa wannan nauyi. Bai kamata ba ka iya yin bacci haƙoƙin masu haƙƙi bai koma zuwa ga masu haƙƙin ba. To kenan wannan yake nuna maka mani kana da haƙoƙi a wuyanka game da abin da ya shafi abokan rayuwa, mutane. To lallai ne ka yi yadda za ka yi ka ga haƙoƙin nan sun koma zuwa ga masu su kafin guri ya ƙure maka. In ka ce baɗi na biya, ko kuma in na samu dama, abinda ɗan nan ya ce ma mahaifinsa, baka da tabbas za ka kai la'asar daga yanzu. To mu ma mu rinka jin haka, cewa duk wani nauyi da ke wuyanmu, duniyan nan dai ba a mata shiga sau biyu. In ka tafi, ka tafi kenan. Kuma ɗan rami ne za a tona abin ne ka, abin da ka bari baya ba lallai ba ma wanda za su ci abin su tuna da kai. Kuma Allah ba zai manta da kwabo ba sai ya tambaye ka. Sannan nan kila babu kwabon da zai amfane ka yayin da ka bar duniya in ba ka yi sa'a da wanda suke tausaya maka ba na magada. A wannan ne kakka kwana face ka tabbatar da mai da haƙoƙi zuwa ga masu su. Akwai wata hanya mai sauƙi, shine ka samu biro da takarda. Abu kaza na wane ne, abu kaza na wane ne, in Allah ya bani ikon mayarwa zan maida da hannuna, in kuma har Allah ya ƙaddara ta Allah ta kasance, to magada su san haƙoƙin al'umma da ke wuyana. In kai wannan, kamar ka mai da haƙoƙi ne zuwa ga masu su, ko da ta Allah ta kasance. Ina fata sai mu fahimci wannan. To mu ci gaba game da shi wannan ɗa na Umar ɗan Abdulaziz wanda ake ce ma Abdulmalik. Kana li Umar ibn Abdulaziz 15 waladan. Umar ɗan Abdulaziz ya samu, Allah ya azurta shi da 'ya'ya guda 15. 'Ya'yan Umar ɗan Abdulaziz guda 15. Akwai faifai yana zuwa mana nan gaba har yanzu akan rayuwar Umar ɗan Abdulaziz, wanda sai mun tsallake kamar tabi'i huɗu sannan mu je ga faifan na biyu. Amma dai wannan faifan ba zai zo da wancan ba, ko kuma kila ya kawo shi, cewa 'ya'yan nan 15, a sadda Umar ɗan Abdulaziz ya rasu a matsayin shi na khalifa, an ƙirga kwandaloli da ya bari ba su kai adadin 'ya'yan shi ba. Kun san kwandala shine coins, a ce silalla, ba kuma na zinari ba, a daidai kimar a ce mafi ƙarancin abin ga kuɗi, darajar kuɗi da kuke amfani da su, a ce kwandala. To ya rasu ya bar dirhami ƙasa da adadin 'ya'yansa. Mun ji an ce 'ya'yan shi guda 15 ne, to bai bar dirhami 15 ba a duniya. Akwai Hisham bin Abdulmalik da ya zo ya same shi a cikin rashin lafiya, ya ce, "Me zai hana ka yi wasiya a baiwa 'ya'yanka cikin baitulmali, tun da kai sanda kake raye baka baza masa abin duniya ba?" Sai ya ce, "'Ya'yana ɗayan mutum biyu ne. In salihai ne, Allah ya ce, inna waliyallahu alladhi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihin. Allah da ya saukar da littafi shine ke ɗaukar nauyin al'amuran salihai. Ba kowa ba ne ba yake ɗaukar nauyin arzikinsu da komai nasu illa Allah da kanshi ya faɗa.
Saboda haka Umar ɗan Abdulaziz ya ce, in na zamanto na mai da su nagari ta hanyar tarbiyya ta ƙwarai, to ina da tabbas Allah zai ɗauki nauyin al'amuransu, don ya ce wa huwa ya tawalla salihin, bayan bani kenan. Na biyu, idan 'ya'yana ban ba su tarbiyyar da ta dace ba ko ban yi sa'a halinsu na kirki ba ne, to dukiyar da zan bar masu za ta kasance na bar masu makamin faɗa da Allah ne. Bai dace kuwa ba in zama sanadin baiwa maƙiya Allah kayan faɗa da Allah. A haka ban masu gata ba. Wannan wasiya da ya bar ma duniya abin lura ne ga iyaye a yau. Nahnu narzuquhum wa iyyakum la nas'aluka rizqa. Allah ya nanata cewa ba zai tambaye ka lahira nawa ka ban ma 'ya'yanka a bayan ka rasu ba, amma zai tuhume ka wace tarbiyya ka ba su, wane tafarki ka ba su. Saboda haka la nas'aluka rizqa, ba za mu tambaye ka abin da ka tara ka ban masu ba. Shi ya sanya ka buɗe wuta ka ga yaranka sun samu tarbiyya mai kyau, sun samu saiti, to in ka bar su ka sauke nauyin Allah a kansu ko baka bar masu ko kwabo ba. Amma duk abin da ka tara ka bar masu, idan baka ba su tarbiyya mai kyau ba, gaban Allah za su ci kwalaka cewa halakar da su kai. Don haka sai mu dibi wannan gaba da ido na basira. Umar ɗan Abdulaziz yana da 'ya'ya nawa? 15. Fihim thalathu banatin, cikin 15 ɗin nan 'yan mata uku ne. Don haka in 'yan mata uku ne, maza sun zan saura nawa? 12. Wannan su ne adadin yaran da ya rasu ya bari, kuma su ne yaran da Allah ya azurta shi da su a duniya. Wa kanu jami'an ala hazzin mawfurun min tuqa, kuma dukkansu gaba ɗaya suna cikin wadataccen gamsasshen rabo mai kauri na tsoron Allah, na tarbiyya mai kyau, ta yadda mahaifinsu ya ɗora su a haka. Wa maƙamin kabirin min salah, kuma sun kai wani matsayi babba na nagarta. A ce 'ya'yanka gaba ɗaya babu wanda ya fanɗare, abin gode ma Allah ne. Lakin na Abdulmaliki kana wasitata iqdi ikhwatihi, sai dai shi Abdulmalik wannan da ake magana, ɗan wannan ɗan nasa ya zama kamar shi ne maɗaurin tsintsiya ga 'yan uwansa. Ma'ana duk yadda suke masu nagari, to shi Abdulmalik yana a gaba, kuma har yana saita su akan wucewa gaba. Wato harkar tarbiyya, 'yan uwana, mu lura sosai. Idan Allah ya baka 'ya'ya, dukkansu suna da nauyi a wuyanka ɓangaren tarbiyya, amma akwai hanyar samun sauƙi ta hanyar ka kashe kuɗi, ka tsaya tsayin daka, ka ga na farkon ya saitu. Kaga in na farkon ya saitu, to yadda ka san ka horar da wata babbar tinkiya ce cikin tumaki, in suka tafi kiwo ita za ta maido su gida. Haka yake, za ka ga ƙananan duka wannan babban suke kallo. In ya yi abin kirki, shi ma su ma za su yi. Za ka samu sauƙi idan ka wahala a na farkon, kuma za ka dinga wahala in ka ban na farkon ya suburbuɗe, ya sakwarkwace. Duk yadda za ka saita ƙanana, za su kalli babban, a to iyawa na yake haka, su ma shi suke son su ga sun zama. Kuma kusancin shi da su sai ya fi kusancin su da kai, shi babban yaronka. Saboda haka Abdulmalik ɗa ne ga Umar ɗan Abdulaziz, sai ya zamanto shi ne haɗin kan sauran 'yan uwansa ƙannansa gaba ɗaya. Wa kaukabahum almuta'alliq, kuma shi ne tauraron su mai ƙalli, kamar ya fi duk sauran fice a game da komi da suka siffantu da shi. Laƙad kana adiban ariba, yaro ne mai ƙuruciya kuma mai ladabi kuma mai tsoron Allah kuma mai tsari da natsuwa a al'amuransa. Lahu sinnul fitiyani, in ka gan shi za ka ga yana da shekarun ƙuruciya na yara.
Wa aqlul kuhuli, amma ƙwalwarsa da tunanin shi irin na dattijai ne. Kasan akwai wanda za ka gani dattijo a cikin yara, akwai kuma na yi shiru. Ka gani mutum dattijo amma zuciyar ta yara ce. In yi ma wani abu sai ka ga kamar ɗan shekara 7, sai dai kai haƙuri. So akwai wanda za ka gani ƙaramin yaro ne a shekaru, amma hankali Allah ya ba shi arzikin hankali da hangen nesa da tunani. To haka wannan matashi yake, Abdulmalik bin Abdulaziz. Thumma innahu bin Umar bin Abdulaziz. Thumma innahu nasha'a fi ta'ati Allah jalla wa azza منذ nu'umati azfarihi. Sannan ya taso ne da yi ma Allah da'a tun daga ƙuruciyarsa. In kaga an samu irin wannan sa'a ga yaro, to iyaye ne suka sa ido suka kula. Amma galibi za ka ga in iyaye suka yi sakaci, wani yaron sai ka ga sai an ɗan taɓa shirme kafin a daidaitu. Da dama za ka ga matasa sun taso, sallah sai dai ta asubahi ake, sunanta ma sallar sahi, ita ce gaban iyaye kan baba ya fita. Amma baya ga ita, sauran salloli duk ba a waiwayensu. A fa ƙuruciya nake nufi mana, kafin hankali ya shiga. To amma shi wannan ya tashi tun yana ƙarami da kiyayewar ibada. Kun ga a hadithin Abu Huraira da ke cikin Sahihu Muslim, alaihi salam, yana cewa cikin mutum bakwai da Allah ta'ala zai sa inuwa babba ta Ubangiji gobe ƙiyama, inuwa al'arshi, babu inuwa kakaf sai wannan inuwa, daga ciki akwai matashin da ya taso tun yana da ƙuruciya a cikin ibada Allah, shabun na sha'afi ibadatillah. To wannan ba ƙaramar falala ba ce kuma ba ƙaramin daraja ba ne a samu matashi tun yana ƙarami yana kulawa da sallah, yana kulawa da ayyukan ibada, baya sakaci da wasa da su. To wannan daraja ce, martaba ce da wannan bawan Allah ya riga ya taka wannan fagen. Fakana aqraban nasi samtan ila alil Khattab ammatan, ya fi kowa kusanci da kamanni da Ali Khattab, domin shi Umar ɗan Abdulaziz, wanda shi ne baban nasu, yana da alaƙa ta jini da gidan Umar ɗan Khattabi, khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na biyu bayan Sayyidina Abubakar. Saboda haka sai ake ba su dangane da iyalin gidan Umar ɗan Khattabi. Saboda haka kuma a cikin 'ya'yan shi Umar ɗan Abdulaziz babu wanda ya fi ɗauko irin salo na rayuwar Ala Khattab kamar shi. Wa ashbahuhum bi Abdullahi bin Umar, shi wannan ya mafi kowanne cikin 'ya'yan Umar ɗan Abdulaziz kama da Abdullahi ɗan Umar, wancan kaka nasu ɗan Umar ɗan Khattabi. Khasatan fi taqawahu lillah, babu kamar ɓangaren tsoron Allah, wa takhawufihi min ma'asihi, da taka tsantsan daga game da kauce masaba ma Allah. Kun san zaka ga wani akwai ƙoƙarin ibada, sai dai harkar sako kam ba birki, baya tsoro, baya taka tsantsan. Mu kuma gane cewa duka biyu Allah ta'ala na buƙatar kada ka bar gefe ya rinjayi gefe. Yin biyayya ga da'a, Allah ya ce yi sallah, Allah ya ce yi azumi, Allah ya ce ba da zakka, duk kana kiyayewa, wannan duk umarni ne. To kuma a daidai ɓangare guda kana kiyaye kakkai, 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 domin kakkai ba wai sauƙi gare ta ba. Za ka iya yin ibada, amma ƙin kiyaye kakkai ta kai ka ga halaka. In muka kalli Annabi Adam a aljanna, a masallacin nan ko a cikin garin Abuja, ko kama tsallaka zuwa ga ƙasar Najeriya ko duka Afirka ta Yamma, kai bal Afirka gaba ɗaya, bal duniya gaba ɗaya, a yau doron ƙasa babu kamar Annabi Adam. Ban sani ba ko na yi kuskure a fahimtar ku. Haka ne? Ba wanda ya fi Annabi Adam a yanzu haka a doron ƙasa mai numfashi yana yawo, ko akwai? To amma ka manta, Annabi Adam cewa aka yi wala taqraba hadhihi shajara, kar ka, kar ka Ɗau ganyen wannan bishiya ka sa a bakinka. Kun gane kar ka? Ma'ana fassara kiyaye hani. Duk daraja Annabi Adam, amma kan ganye guda ɗaya Allah ya ce ya fito daga aljanna. To mu yanzu duk 'yan takara ne, za mu tafi aljanna insha Allah. To ka gaya mun, mun ji wani can gashi can ya samu matsala sababin ganye, an ce kar ka. Ashe muna da tabbacin a ce kan mu yi mu yin, kuma still dai mu ce Allah gafuru rahim ne bai ko ta ina in ka ga ba a gan mu ciki ba, to akwai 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 zahiri. Sai mu kalli wannan ya zame mana babban darasi. Iblis an ce yi, umarni kenan, yaƙi, shi ma ya yi waje. Annabi Adam an ce kar ya yi, tare da nashi ƙaddara ne, babu ganganci, babu nuna isa, babu shishigi. Wasu wasi shaidan ya wurga masa da kuskure da tawili da meye ya dai kai ga saba a hani. Saboda haka saba hani, saba umarni, duka biyu babu sauƙi in dai Allah ne aka saba mawa. Haka ga wannan ai dan ƙaramin abu ne, cewa ake la tanzur ila sigaril ma'siya walakin anzur ila kibari man asaita aw aizami man asaita. Haka dibi dan ma dan wannan, dibi girman wanda ka saba mawa yin wannan din, ba wai laifin za ka kalla ba. To sai mu ci gaba. Yace wa taqarrubihi ilaihi bi ta'a, ya zan cikin masu taka tsantsan ganin ba su saba ma Allah ba, da kuma ƙoƙari da jajircewa a fagen yi ma Allah da'a. Kun ga duk wannan ababe da ake lissafi, babu wanda ba za ka iya zama ba. Da wannan ne wannan ɗa na Umar ɗan Abdulaziz ya fice. Haddasa bin ammihi Asim, akwai ɗan ɗan baffansa Asim, yana ba da labarin shi wannan Abdulmalik. Kala ya ce wafattu ala Dimashq, na zo baƙunta na sauka Dimashq. Fa nazartu ala ibn ammi, sai na je ga matsayin zan ziyarci ɗan baffa na Abdulmalik. Wa huwa azbun, a lokacin yana gwauro, ma'ana bai kai ga aure ba. Fasallaina al-isha, sai muka sallaci isha, wa awa kullum minna ila firashi. Bayan isha kowa ya tafi ya kwanta. Ga wannan galibi yanzu sai ka ga yayi karanci. An ce rashin kwanciya bayan isha'i yana da matsaloli da yawa da wannan zamanin kusan suna daga cikin dalilan samun taɓarɓarewa daga tarbiyyar yara da wasu abubuwa. Gaba ɗaya mun sani a Bulugul Maram hadithi ya fita, kana ya karahu annauma qablaha wal haditha ba'daha. Annabin rahma yana kyamatar da sahabbai bacci kafin isha, hira bayan isha. To amma yanzu mu gani muke yi kamar wayewa ne, an kai kaza a ce za mu kalli match bayan isha zuwa ƙarfe 3 na dare. Duk alkhairai ya gama watsewa. Kuma baccin duk da za ka yi, Allah ya ce waje annan laila libasa waje anna naumakum subata. Yadda muka sanya bacci a matsayin hutu, haka muka sanya dare a matsayin wata sutura. Saboda haka ba wani bacci da za ka rasa ya zamanto maka matsala irin ka rasa baccin dare. Matsala a lafiyar jikinka, matsala a nishaɗinka na yini, matsala a cajin ƙwalwarka, matsala a lafiyar jiki, matsala a al'amarin tarbiyyarka. Da middin ba kai bacci isasshe na dare ba, to ba wani baccin da za ka yi na rana ya biya wannan. Wanda duk ya san haka ya san haka. Kuma da dama abubuwan ka na yini za su sakwarkwace. Irin yadda muka wayi gari, ai tun da na samu na zamanto yanzu ni ne senior, to shikenan sai ƙarfe 2 nake hitowa. In na yi sallah asubahi na koma, ba na farkawa sai 12 rana. To wannan asarar da na yi ba kaɗan ba ce. Annabi rahma ya ce akwai alkhairi ma al'umma ta cikin sammako wajen nema, ko menene muka tasa. To za ka ga galibinmu idan har aka ɗan tara ɗan abun ma bai ma kai komo ba, shikenan yanzu sai a koma gaba ɗaya Safiya da alkhairan da ke cikinta, ba ma cikin masu wannan rabo. Alhali ko wanda ba musulmi ba ya kiyaye.